أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin wato addu'a garkuwar musulmi. A yau za mu tashi addu'a wadda ake idan za a hita daga cikin gida da kuma wadda za a yi idan an dawo wato a cikin gida. Addu'ar ita ce kamar yadda za mu ganta a haka. Ya ce idan mutum zai hita daga gida, bayan ya hita, wato ya hita ƙofar gidan shi, sai ya tsaya ya karanta addu'a, wato yana neman Allah kare shi ya tsare shi. Zai ce: Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Kenan ka ce bismillahi, da sunan Allah zan hita. Duk abin da musulmi zashi zai fara da sunan Allah. Sai ka ce tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah Ubangiji na kenan, na dogara gare shi. Wala haula wala quwwata, ba ni da wata dubara ko wani ƙarhi, illa billahi, sai na Allah kaɗai. Ban da wata dubara ko ƙarhi tare da ni sai abin da Allah ya yi ya kare ni kenan. Na dogara gare shi, shi yake da ƙarhi, shi yake da iko, yake da iko akan komai. Da haka dai ka roƙi Allah, wato ka ba da ka yi tawakkali gare shi da duk wani al'amari da zai kasance gare ka a lokacin da ka hita, Allah kare ka ya baka kariya, domin shi ne mai ƙarhi, wato mai wanda ake dogara zuwa gare shi. Almuhimmu dai wannan ita ce ta farko ta hita kenan. Bismillahi, da sunan Allah, tawakkaltu ala Allahi, na dogara ga Allah. Wala haula, ba ni da wata dubara, wala quwwata, ko wani ƙarhi, illa billahi, sai ga Allah shi kaɗai. Wannan ta hita, lokacin da ka hita sai ka karanta ta kana wajen gida. Bayan ka dawo kana shigowa kuma sai ka ce bismillahi, da sunan Allah, wato bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Ga sauranta nan, wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Bismillahi walajna, da sunan Allah muka dawo. Wa bismillahi kharajna, da sunan Allah muka hita lokacin da muka hita. Wa ala Allahi rabbina tawakkalna, kuma ga Allah Ubangijinmu muka dogara. Lokacin da ka hita ka dogara ga Allah, ka ambaci sunan shi. Lokacin ma da ka dawo haka, shi yasa zaka karanta wannan guda biyu kenan.